Take kira sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Ahmad Abba Abdullahi ke muku sallama. Shirinmu na uku daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Ukraine ta ce Rasha ta amince ta tsagaita wuta na sa'o'i 12 domin ba fararen hula damar ficewa daga wasu yankuna da yaƙi ya fi shafa. A Najeriya, kamfanonin jiragen sama sun koka kan ƙarancin tsadar mai da kuma ƙarancinsa.
An ce wai shigo da man jirgin saman ne ba a yi ba, don haka ƙarancin ce ya zo da yawa. Kuma a ƙarshen gaskiya ana saida wa 'yan kwamisho man, sannan 'yan kwamisho su saida wanda za su saka mana a cikin jirgi.
Yayin da shugaba Muhammad Bazoum na Nijar ke ziyara yau a Turkiya kan sayan makamai, masana na cewa zuwa da kai ya fi saƙo.
Musamman su irin waɗannan makaman da ya oda, tun da yanzu an ga tasirinsu a ƙasar Ukraine, irin yadda ita Ukraine ke amfani da irin waɗannan makaman take dakatar da hare-haren da Rasha ke kai mata, musamman hare-hare na ƙasa.
Ma'aikatar harkokin wajen Mauritania ta zargi sojin Mali da aikata miyagun laifuka a kan 'yan ƙasarta. To kafin mu je ga waɗannan rahotanni da ma wasu, barin haɗa ku da Aisha Sharif Baffa wadda za ta karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Mataimakiyar Firaministan Ukraine Irina Vereshchuk ta ce Rasha ta amince ta tsagaita wuta na tsawon sa'o'i 12 a wuraren da yaƙi fi shafa domin ba fararen hula damar ficewa. Sannan ta kuma buƙaci Rasha da ta cika alkawarin da ta ɗauka kada ta saɓa. Kazalika za a kuma bar kafofin ficewa ga jama'a a buɗe har zuwa tsakiyar dare, musamman a birane ciki har da wasu ɓangarori na Kiev. Dubban mutane ne suka tsere wa aman wutar da Rasha ke yi a ƙarƙashin kafofin ficewar da aka samar. To amma kuma a wasu lokutan ana zargin Rashan da kai hari a wuraren. Shugaban ƙasar ta Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce mazauna Sumi da ke arewa maso gabashin ƙasar ma za su iya ficewa.
Сьогодні нам вдалося організувати гуманітарний коридор з міста Суми до Полтави.
Ya ce a yau mun yi ƙoƙari mun samar da kafofin da mutane za su fice daga birnin Sumi da Poltava. Za a ceci rayukan ɗaruruwan mutane. A shirye muke mu taimaka wa duk wani ɗan ƙasa da ke buƙatar taimako. To Ukraine ta ce babu wutar lantarki a tsohuwar tashar samar da makamashin nukiliyar ta Chernobyl, tun bayan da dakar Rasha suka ƙwace wajen kusan makonni 2 da suka wuce.
In a statement on Facebook, the Ukrainian energy company said Chernobyl had been.
Wakiliyar BBC kenan ke cewa a cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Facebook, kamfanin samar da makamashin na Ukraine ya ce an lalata Chernobyl ne saboda matakin da dakarun Rasha suka ɗauka a wajen. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya ce dole Rasha ta tsagaita wuta domin bayar da damar yin gyara a wajen wanda ya fuskanci wani mummunan haɗari a shekarar 1986. Hukumar da ke kula da makamashi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dole a samu mafita, ciki har da samar da abubuwan da za su riƙa sanyaya manyan injinan wajen. Mambobin ƙungiyar mawaƙa ta Kiev Orchestra ta gudanar da wani wasa a wani buɗaɗɗen waje inda suka sanya huluna da rigunan kwat a yayin da suke waƙe-waƙe cikin tsananin sanyi. Sun yi wasanni ciki har da waƙoƙi da dama da suka hada da taken ƙasashen Turai da kuma waƙar wani fitaccen mawaƙi Beethoven. Ƙungiyar mawaƙan ta riƙa daga tutar Ukraine. Shugaban ƙungiyar ya ce sun yi waɗannan waƙe-waƙen ne domin nuna goyon bayan su ga kiran da gwamnatin Ukraine ta yi na hana jiragen saman Rasha shawagi a sararin samaniyar ƙasar su, da kuma kiran da a kawo ƙarshen yaƙin da ake tsakanin Rasha da ƙasar su Ukraine. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa a Koriya ta Kudu, a inda rahotanni ke cewa manyan 'yan takarar kujerar shugaban ƙasar biyu na kan kankan da juna. Rahotanni sun ce an samu fitowar jama'a sosai da suka kaɗa ƙuri'unsu, inda aka kiyasta cewa akalla kaso 75 cikin 100 na 'yan ƙasar sun fito. Ko da yake an zargi 'yan takarar da saba ka'ida a yayin yaƙin neman zaɓen. Ana hasashen cewa daga cikin 'yan takarar, Lee Jae-myung na jam'iyya mai mulki ta Democratic Party da kuma Yoon Suk Yeol na jam'iyyar People Power Party wani zai iya lashe zaɓen.
Wasu 'yan ƙasar dai sun bayyana dalilinsu na zuwa don kaɗa ƙuri'ar su kamar yadda wannan ya bayyana.
이번 대선 투표가 2030 세대 투표율이
Ya ce na ji cewa fitar mutane 'yan shekara 20 zuwa 30 su kaɗa ƙuri'a na da matuƙar muhimmanci a wannan zaɓen shugaban ƙasa. To shi yasa na buga sammako na je na kaɗa ƙuri'a ta. Masu fama da cutar corona ne suka kasance na ƙarshe a kaɗa ƙuri'ar, a inda aka ware musu sa'a 1.5 domin su kaɗa ƙuri'ar su. A makonnin baya-bayan nan dai cutar corona na ƙaruwa a ƙasar. 'Yan sanda a tsakiyar birnin Mianwali a Pakistan na neman wani mutum ruwa a jallo da ake zargi da kashe 'yarsa 'yar kimanin kwanaki 7 da haihuwa. Ana zargin mutumin da harbe ta ne saboda baya son ya fara haihuwar 'ya mace a haihuwar farko sai ɗa namiji. Bincike ya nuna cewa jaririyar ta mutu ne nan take bayan harbinta sau biyar da bindiga. Kisan ya janyo jama'a sun riƙa Allah wadai tun bayan da aka sanya hoton gawar jaririyar a shafukan sada zumunta. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar sun ce kisan yarinyar da suka sanya suna Jannat na daga cikin kisan da aka yi wa ƙananan yara, abin da kuma ba za su amince da shi ba har sai an bi mata haƙƙinta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniyar. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, mataimakiyar Firaministan Ukraine Irina Vereshchuk ta ce Rasha ta amince da tsagaita wutar sa'o'i 12 a wasu yankuna shida da yaƙin da ake yi ya fi ma illa domin ba da dama ga fararen hula su fice. Ta yi kira ga Rasha da ta riƙe alkawarin da ta ɗauka. Waɗannan wurare na mun tsira da aka shata za su ci gaba da kasancewa a buɗe har zuwa cikin daren yau a birane da dama, har ma da wasu unguwanni da ke gefen Kiev, babban birnin ƙasar. Ga rahoton da Salu Adamu Usman ya haɗa mana.
A 'yan kwanakin nan dai dubban mutane sun tsere wa lugudan wuta da Rasha ke yi ta dalilin yarjejeniyar samar da kafofin jinƙai. To amma a wasu lokutan an zargi Rashar da ƙaddamar da hare-hare kan hanyoyi da ake bi domin tserewa. To sai dai kuma wata 'yar majalisa ta Rashar daga jam'iyyar shugaba Putin ta yi watsi da zargin na farwa fararen hula, inda ma ta ƙara da cewa watakila Ukraine ɗin ce ke farwa 'ya'yanta. Maria Butina ta ce Moscow na yin iya gwargwadonta wajen baiwa fararen hula agaji da suke buƙata.
Russia is not bombing civilians. Russian military troops actually.
Rasha ba ta ruwan bama-bamai akan fararen hula. Hakika sojojin Rasha na ba da kafofin jin kai. Ina son ganin kwararan hujjojin da ke nuna cewa Rasha ce ke farwa fararen hula. Sojojinmu na da hujjoji da yawa da ke nuna cewa ba su taɓa fararen hula ba. Ba za ku faɗi abu haka kawai ba tare da hujja ba. Sam ba ma yin haka. Ba aikin Rasha ba ne wannan.
Ita kuwa Firaministar Moldova ta nuna damuwarta ce bisa yadda sannu a hankali yaƙin na Ukraine ke fantsama zuwa ƙasarta. Natalia Gavrilita ta faɗa wa BBC cewa gwamnatinta na bin hali da ake ciki sau da ƙafa yayin da Rasha ke ci gaba da jefa bama-bamanta a kan iyaka. Ta ce dole ne gwamnatinta ta shirya wa duk wani abin da ka iya tasowa, duk da cewa ƙasar tana da ra'ayin da ya sha bamban da Rasha kan ayyukan soji.
We are a neutral country. Neutrality is enshrined in our constitution.
Ƙasarmu na a matsayinta na 'yar ba ruwanmu, kuma hakan na ƙunshe cikin kundin tsarin mulkinmu. Muna sa ran kowa zai yi amfani da irin wannan tsarin. Sannan a halin yanzu ba mu ga wata alama da ke nuna cewa yaƙin zai mamaye mu ba. To amma a yayin da ayyukan sojin Rasha ke ƙara matsowa ƙasarmu, dole ne mu damu. Sannan a matsayinmu na gwamnati, dole ne mu shirya wa abin da ka iya tasowa.
And as a government, we of course have to be prepared for every scenario.
A halin yanzu dai akwai sojojin Rasha sama da 1,000 da aka jibge a gabashin babban birnin Moldova Chisinau, waɗanda ke samun goyon bayan 'yan awarin Rasha. Akwai fargabar yiwuwar fara amfani da waɗannan sojojin idan har Rashar ta buƙaci faɗaɗa yaƙin da take yi. Ita kuwa ƙasar China ta aika da kayan agaji ne ga Ukraine, duk kuwa da goyon bayan Rasha da take yi tare da ƙin yin Allah wadai da mamayar da ƙasar ke yi wa Ukraine ɗin. Kayan agajin farko da ta bayar ta hannun ƙungiyar agajin Red Cross ta China dai ya bar Beijing a yau Laraba, inda yake kan hanyar isa Ukraine. Cikin kayan akwai abinci da sauran ababen buƙata na yau da kullum kamar kayan shimfiɗa da dai sauransu. Tarayyar Turai da Amurka ma sun yi alkawarin ba da biliyoyi. An kiyasta kayan da China ta bayar ɗin bai kai dala miliyan 1 ba.
Jim kaɗan kamun fara yaƙin da Rasha ke yi dai, ƙasar China ta goyi bayan nuna damuwa da Rasha ta yi kan halin tsaro. To amma fatun da aka fara yaƙin, sai China ta ɗan ja jiki wajen baiwa Rashar cikakken goyon baya.
A gaida Salihu Adamu Usman da wannan rahoto da ya haɗa mana. To can kuma a Najeriya, kamfanonin jiragen sama ne suke kokawa akan yadda suke fama da ƙarancin mai na jirgi da ake kira Jet A1. Sun ce matsalar tana kawo cikas wajen gudanar da harkokinsu, kuma shine dalilin da yasa suka ƙara farashin tikitin jirgin sama. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta aiko mana daga Abuja.
Da dukkan alamu matsalar rashin mai da ake kira Jet A1 da kamfanonin jiragen saman Najeriya suke fuskanta ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. A yanzu haka farashin man ya tashi daga naira 590 zuwa 625 akan kowane lita. Kamfanonin jiragen saman sun ce wannan matsalar ce ta sa suka ƙara farashin tikitin jirgin sama ga matafiya. Ɗaya daga cikin kamfanonin jiragen saman da wannan matsalar ta shafa, wato Arik Air, ya ce sai da ya jinkirta zirga-zirgar jiragen samansa yayin da ya soke wasu saboda ƙarancin man. Haka kuma wasu fasinjoji sun ce jinkirin da ake fuskanta wajen jiran jirgi ya ƙaru sosai. Abubakar Ahmadu ya yi ƙarin bayani.
Eh to, lalle in akan jirgin sama kam sosai ma za ku gani zai latti na wajen awa 2, awa 3. A gaskiya mutum in dai ce zai je zai yi balaguro, zai je wani waje a jirgi, to ai yace this time, to sai dai ya ga lokacin, sai dai in an mutum ya yi sa'a.
Sai dai masana sun yi gargaɗin cewa matsalar za ta iya janyo durƙushewar wasu kamfanonin jiragen sama idan mahukunta ba su ɗauki mataki cikin gaggawa ba. Kaftin Ado Sanusi ƙwararre ne akan harkar zirga-zirgar jiragen sama a Najeriya.
To wannan da ya zama abin takaici a ce an wayi gari kuɗin man jirgi ya tashi daga naira 380 a lita har ya kai naira 600 zuwa da 20 a lita a nan Lagos. A wajen su Abuja da Kano da sauransu zai kai naira 600 da wajen 50 a lita. To inda muka duba muka bincika, an ce wai shigo da man jirgin saman ne ba a yi ba, don haka a ƙarancin ce ya zo da yawa. Kuma a ƙarshen gaskiya ana saida wa 'yan kwamisho man, sannan 'yan kwamisho su saida wanda za su saka mana a cikin jirgi. To in kin duba kin ga haka zai ɗauki lokaci kafin man ya shigo cikin jirgin sama. Kuma wannan matsalar za ta iya jawo wayansu kamfaninnukan masu rufe. Saboda idan an ce kamfaninnukan jirgin sama za su ƙara kuɗin tikiti a bisa yadda kuɗin man ke ƙaruwa, in ko za su dinga tafiya da jiragen nasu kenan ba mutane a ciki, don mutane ba za su sayi tikiti ba wanda ya haura 50,000 zuwa 80,000 kamar daga Lagos zuwa Abuja.
To yanzu menene mafita?
Mafita shine gwamnatin tarayya ta zo ta ba da abin da suke kira intervention fuel, wanda za a ɗauko su zo su kawo mai su sayarwa su masu sai da mai wanda suke sawa da cikin jirgi, ba wai su sayarwa 'yan kwamishin da za su ɗauka su sayarwa wanda suke kamfanin wanda suke sai da man jirgin sama. Kuma ya kamata a yi haka kamar a ɗauki kamar metric ton kamar wajen 40,000 kowane sati ana kawowa.
Sai dai akwai rashin tabbas game da makomar wasu jiragen sama da kuma yadda al'amura za su kasance a kwanaki masu zuwa idan mahukunta da masu sauran ruwa da tsaki ba su ɗauki matakin shawo kan matsalar ba. Raliya Zubairu, BBC Hausa, a Abuja, Nigeria.
Wata babbar kotu a Kanan Najeriya da ke shari'ar rasuwar ko kisan yarinyar nan Hanifa Abubakar ta amince cewa bayanan da waɗanda ake zargi suka bayar a hannun jami'an tsaro sun bayar da su ne ba tare da an tursasa musu ba. A zaman kotun da ya gabata ne waɗanda ake zargin Abdulmalik Tanko da Fatima Jibril suka koka wa kotun ta bakin lauyansu cewa an azabtar da su ne tare da yi musu barazana kafin a ɗauki bayanansu a wurin jami'an 'yan sanda masu yaƙi da garkuwa da mutane. Daga Kanan ga ƙarin bayanin da Khalifa Shehu Dokaji aiko mana.
A yayin zaman kotun na yau ƙarƙashin mai shari'a Usman Na Abba, an fara ne da karanto zargin da Abdulmalik Tanko da Fatima Jibril suka gabatarwa da kotu na cewar bayanan da suka bayar a hannun 'yan sanda da ke kula da sashen yaƙi da masu garkuwa da mutane da ke Kano, tursasa su aka yi ta hanyar yi musu barazana da kuma amfani da hanyoyin azabtarwa, wanda mai shari'a Usman Na Abba ya ce sakamakon rashin baiwa kotu gamsasshen hujja daga masu ƙara kuma lauyoyinsu ya sa kotu ta amince cewa bayanan da suka baiwa 'yan sanda bisa raɗin kan suka bayar da shi. Daga nan ne sai sandan da ya ɗauki bayanan waɗanda ake zargi, wato Abdulmalik Tanko da Fatima Jibril, inda ya karanto bayanan da ya ɗauka na Abdulmalik Tanko da Fatima Jibril, inda daga nan sai aka gabatar da shaida guda biyar. Daga nan kuma sai lauyan da ke gabatar da ƙara ya sake gabatar da shaida guda ɗaya, ya sanar da kotu yadda ya ɗauki bayanan Hashim Isyaku, wanda kuma lauyan wanda ake ƙara, Barista Muktar Labaran Kabo, ya yi masa tambayoyi. Daga nan sai lauya mai gabatar da ƙara, Barista Musa Lawan, ya nemi kotun da ta ɗage zamanta, wanda bayan 'yan muhawara a kai ne da ƙarshe mai shari'a Usman Na Abba ya ɗage ci gaba da zaman shari'ar zuwa ranar 22 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Barista Musa Lawan dai shine lauya mai gabatar da ƙara, ya bayyana ra'ayinsa kan yadda zaman kotun yau ya kasance.
Kamar yadda ka sani, yau kotu ta yi ƙwarya-ƙwaryar hukunci inda ta tabbatar da cewar shi bayanin wanda ake tuhuma na farko da wadda ake tuhuma ta uku bayani ne sahihin bayani wanda an ɗauke shi a bisa ƙa'ida ba tare da musgunawa ba. Wannan kuma ya zama haka ne saboda irin shaidun da muka kawo suka tabbatar.
Da fari kotu ta ce za a zauna ne yau da gobe. Kenan gobe babu zaman kotu kenan?
A gobe babu zama saboda shaidunmu ne wannan na ƙarshe, wanda kuma akwai abubuwa da yawa da muke so mu yi saboda kada mu zo a fara kuma sannan mu ce wa kotu a ɗaga.
Barista Muktar Labaran Kabo shine lauyan wanda ake ƙara.
Hukuncin ya yi daidai tunda kowa ya yi gabatar da bahasinsa da martani, kotu ta ɗaukar ra'ayinta. Ai ba a challenging ra'ayin kotu, sai dai dan baka gamsu ba ka yi appeal, amma mun Tunda suna da sauran shaidun da za su gabatar, mu kuma za mu ɗauka lokaci mu shirya mu martani da kariya.
gamsu. To kenan ba ku kafa gwiwa ku bata sare.
Eh na ai yanzu aka fara wasan.
A ranar Asabar 4 ga watan Disamba shekarar da ta gabata ne ta 2021 aka sace Hanifa mai shekaru 5 a unguwar Kawaji da ke birnin Kano, jim kaɗan bayan wata daga makarantar Islamiyya tare da sauran yaran makota. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 17 a Kanan Najeriya da ma jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za a iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.